Tana zaune a garinsu. Wata rana sai wani bature ɗan yawon buɗe idanu, irin turawan nan da suke zuwa
Masu zuwa ƙasashen Afirka haka domin yawon buɗe ido.
Yawon idanu, yau to sai ya je garinsu a nan Tanzania, wani ƙauyen suna nan Tanzania. To da ya je irin garin yawon, sai ya haɗu da ita wannan Maryam ɗin. To sai jinin su ya haɗu. Kisa irin wannan, irin wani zubin tana yana son a wuri kaza, ta ce ko ko kuma ta kwatance inda zai samu kaza.
Eh, sai ya je wurin ta, haka ya ta nuna mishi gari.
To wannan abu sai ya ƙara mai, sai ya ƙara danƙon ƙauna Har ita ce ma ta samu mishi irin wurin da zai zauna tsawon lokacin da ya shafe.
Cikin sauƙi. tsakanin su. Ayya.
To wannan irin wani zubin ta raka shi inda zai je dan yawon buɗe idanuwan nashi, da hotuna da bidiyo da zai ɗauka ɗin na shi wannan bature, sunan shi John. To ko kuma ta mai kwatance haka dai, sai soyayya ta shiga tsakanin su sosai tun tana shekara 10.
Allah sarki.
Suka saba, suka shaƙu sosai, shi ma na son ta, tana son shi wannan bature. Turan nan suna zaune katsam sai aka kira John daga gida. Ya koma irin kisa a lokacin babu waya ba wani abu, sai dai dogon
Wasiƙa da yake ɗaukan tsawon lokaci.